Akwai ta kuma mai bulala ya kore ka malam, ka ta katanga malam. Ko kana mi shakkun haka din ne? Eh? Ba wani mi ka dogara akan Allah, ka riƙe wannan sababi ne, kuma sababi ba lalle ba ne mi ya haifar da ɗa mai ido ba. Yanzu misali idan kana son ɗa, me sababi? Aure. Ya aure shi ke baka ɗa? Eh? Nawa suka yi aure suka ga shiru kamar an shuka dusa? Dan ba shi yake bayarwa. Duk wanda ya dogara akan sababi shi yake warkarwa, ya kafirce ma Allah. Yanzu misalin maganin asibiti da wani wannan, ka ce kai wannan maganin mai kyau ne fa, da na sha shi malam zai na ji zam. Kullum wanda ya ciwon kai ka ce wallahi ka sai wannan, la haula wala quwwata, wallahi ka ba tawakkalin mutane. Magani ka ɗauke shi sababi ne, musabbabul asbab shine Allah. In ya ga dama zai warkar, in ya ga dama kuma ba zai warkar ba. An gane? Haka kuma ɓangaren cuta, ba a gogar cuta malam sai da izinin Allah, sai da izinin Allah. Amma mutane malam musulmi da mu malam muna wai muna kaffa kaffa malam, muna ce kaifa ana gogar sa, gudu kamar wannan gurin la wa musulmi. To idan wanda yake fama da cuta yana iya goga maka, na farkon wa goga masa? A ina ya birgima ya ɗauko wannan jarabar? Babu wanda ya goga masa. Annabi ya ce wa goga ma na farkon? Dan ka san abin da izinin Allah ne. Cuta ko ka je ka yi birgima a cikin ta malam, idan Allah bai ci ba za ta kama ka ba, ba ta kama ka ba. Ga Khalid bin Walid da aka je wani yaƙi malam, ɗan garin arna suka ce da shi ga guba ka sha, in ka sha guba in dai bata maka illa ba wallahi za mu musulunta. Ko ne ce ku miƙo guba malam, da yaƙini 100% malam, da tauhidi tamkar kuraman duwal wasu, ya ce bismillah alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama' wa huwa as-sami'ul alim. Kure ya hambadi malam gubar. Kuran da gari ya waye suka ga ya ƙara ma lafiya malam Khalid, gaba ɗaya suka musulunta malam, gaba ɗaya suka musulunta. Amma musulmin yau malam da yake imanin su malam da tawakkalin su malam rauni da shi malam, kada ka buga gaba malam ka samu kumiya Allah. Dan annabi ya ce idan ka zo guri za ka yi barci ka ce a'udhu bi kalimatillah, babu abin da zai cutar da kai. Wani yau zai faɗa kuma kunama za ta harbe shi, jirnakun kuma su hana shi barci ma. Ya akai abin yana da ta'alluq da alqalb, an gane, yana da ta'alluq da alqalb. Wani zuciyarsa datti ne da ita malam, irin wa'annan ababen ba sa mai amfani, an gane. Yanzu misalin idan rigar ka malam tana da datti sosai malam, irin wanda ta sha irin wannan mai, me ya kamace ta? Bakin ruwa? La la malam, sai an sa omo sosai an goge. Wankin da za a mata ma sai an yi kusan 10. Amma wanda tawon kuwa bakin ruwa ma zai mi wadace ta malam. To don haka wani din yana buƙatar istighfari, subhanallah bai tasiri a gare shi ba, dan zuciyar cike take da datti, sai tawon ku sannan sai subhanallah ya zo ya zamanto ado ne malam akan zuciyar. Allah samu gani. Na'am, dar'an min hadid, ma'ana garkuwarsa ta yaƙi. Kaga wannan hadisin ya karantar da mu zuhudun manzo sallallahu alaihi wasallam. Abu na biyu, halaccin mu'amala da arne, amma da sharadi fa, idan mu'amalar da arne ba za ta saka ka kaunace shi ba. Dan a yau fa musulmin na yau muna da raunin imani malam. Yau da gobe kana mu'amala da inyamuri yana can Kano ko Lagos yana turo maka kaya kana jin daɗi, sai gani wani ƙauna ya shiga a zuciyarka. To da ƙaunar ta shiga zuciyarka za ka tashi a safunsu ne a kiyama. Almar'u ma'a man ahab. An gane wannan kuma ana ɗaukan sa mai sunan shi cikin wannan dalil, sadd zara'i, sadd zara'i, ma'ana wani abu ko da halali ne in dai binsa zai kai ga haramun, dole a taushe wannan ƙofar. Yanzu zagin gumaka me hukuncin sa addinin mu? Na'am, ka zage gumaka halal ne, halal ne, amma zai haifar da illa. Zagin gumaka zai janyo mana zagin Allah. Dan haka Allah ya ce wala tasub. An gane, Allah ya taushe wannan ƙofar. To duk ƙofar da za ta kai mu zuwa game ga haramun, to ƙofar nan dole a taushe ta mana.
Wannan wani dalili mai zaman kansa cikin adilla al-mukhtalaf fiha guda tara ɗin nan malam. An gane? To mu'amala da arne, asalin mu'amala halal ne ko haram? Halal ne. Amma in za ta haifar da mi ka kaunace shi, ha? Dole a rufe wannan ƙofar, haram ne malam. Allah samu gane. Malam ya ce babul na'am, hadisi na Abu Huraira radiyallahu anhu, ana sallallahu alaihi wasallam qal matlul ghani zulmun. Me matlul ghani? Ma'ana jinkirin mawadaci. An gane almatal? Idan aka ce almatal, ma'ana jinkiri. Kai ga kanan kana da kuɗin da zaka biya bashin mutane, amma ka riƙe kuɗin mutane kana juya, haram ne, zalunci ne, kuma zalunci duhu ne yawmal qiyama. An gane? A ga 'yan kasuwa, abin da kuke, ku ji tsoron Allah. Wannan ba halal kuke ci ba. Mutum zai ɗau kuɗin mutane, mun yi yarjejeniya da kai wata ɗaya, wata biyu za ka kawo min kuɗi na, sai ka ta juya da su kana jin daɗi kana samun riba. Wannan ba riba ba ce, wahala ce wannan, wahala ce. Kuma kuɗin nan ba za su amfane ka ba, kuma riban nan ba taka ba ce. Dole ka ji tsoron Allah, ka mai da riban zuwa ga mai kuɗin, ga mai kuɗin. Ya mana yanzu Musa ha?
Shi wanda zai amshi
Eh, ban ji ba?
Shi wanda zai amshi bashi.
Ha. Ai bashi za ka zo ka amshi bashi a guri na, ce maka to yanzu ka ce kana son miliyan 5 in baka bashi ka je ka juya. To na ce maka to bayan wata 5 za ka mai shi wanda kuɗi na, mun yarda da kai. Wata 5 ɗin tana duk riban ta hau akan haram, ba za ka bace ta wace. Dole ka zo ka mun bayani. Kamar mutum da misalin ya zo maka aiki, ya maka gini ko haka nan, jika 50 za ka sallame shi, kurin ya hau mota ya tafi shi. To jika 50 nan suna nan kana juya da su, bayan shekara 10 ya dawo, duk da asalin da tushen da riban duk nashi.
Ya za a Ya za a yi hawa?
Ha? Ba mi ai ka san abin da kake ci, jika 50, ai ɗan kasuwa mala ya fi kowa mi. Ai an kurege ne malam, ya yi kowa wayo, ya san abin da yake ci a jika 10 kowane yini. Jika 10 an san abin da take haifar, to sai a buga. Wannan kuma an taɓa yin sa, manzon Allah ya ba da labarin wannan lamarin. Akwai wani wanda ya irin wannan dakon ga wani, ga makiyayi, ya bar awakinsa ya bayan ya zo ya ga garke guda, ya ce duk naka ne. Allah bar kaga masu imani malam, mutanen yau ne fa, la haula wala quwwata. Duk naka ne malam, ya kori garkin baki ɗaya, shi ma da san kai da san banza, bai ma ce masa wannan yankin kai ma wahalan da ka sha malam, kurin garkin gaba ki ɗaya sa gaba ya gaba, ya tafi da kayansa. Allah samu gani. Tayyib, matul ghani zulm, ma'ana kana da kuɗin da zaka biya bashin mutane, ka riƙe baka biya ba, to wannan kana cikin zalunci. Gane? Kana cikin zalunci. Fa iza utbi'a ahadukum ala mali'in falyatba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan dan uwanka musulmi misalin kana bin sa bashi, an gane, ka cika damunsa, yake ce maka banda wanda kuɗin da zan biya ka, sai ya ce to yanzu yanda za a yi, ni ina bin wane bashi, yanzu zan yi ihalarka, zan yi intikalinka daga nan na kai ka na haɗa ka da wani a gaban nan, kada ka sake tambaye ni akan wannan bashi. In ka tashi neman bashin ka, ga inda za ka je ka tambaye ni. An gane? Annabi ya ce idan mutumin wanda aka mi nakala ka zuwa gare shi idan mawadaci ne, annabi ya ce ka karɓi abin da hannu biyu. Idan bakin talaka ne ba, la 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 malam, wannan ba zai yi wa na za ka jamfare ni malam, ka wahalar da ni, ka ƙara shigar da ni cikin wani duhun da ba shi ba ne malam. An gane? Idza utbi ahadukum ala mali'in, ma'ana mawadaci wanda yana iya biyan kuɗin kuma bai da me sakaci a cikin biyan kuɗin, bai da wasa da dukiyar mutane, to annabi sallallahu alaihi wasallam ka karɓi abin da hannu biyu, kuma abin zai zo maka da sauƙi. Misalin idan ni ina da magaran, kana bi na jika 50, ni ina bin wani jika 50 a garin Difa, na ce to wani ina bin sa kaza, ka je yanzu ka sake tambaya, in ka tashi ne ka je gurin wani, ai yafi maka sauƙi. Eh, shi kullun kana ganin sa a garin, in kun haɗu zaka iya tambaya wancan fa na da magaran, akwai wahala. Kaga abin akwai sauƙi ko ba sauƙi a ciki?
Shi ya iya.
Eh.
A aikin
Bai Wani
Wancan wanda kamar yanzu wanda ake bi a jaka.
A dole ne, ai kuɗi na a gurinka. Na ce to yanzu wani yana bi na jika 50.
Wancan mai damu ne.
A shi mai kuɗin, mai bashin.
Eh, ya ce wancan
A dan me? A dama sai ka amince mutumin da ka san da cewa idan aka ce maka wane ne 100% baka da illa. A dama wanda malam ban san shi ya zan karɓi wannan abu, ai duhu ne wannan malam. Sai in na amince na san wane kuma yana biya, da an maida ni zuwa gare shi kenan magana ya kare da ni da wancan, babu wata alaƙa tsakaninmu da shi. An gane? Tayyib. To idan mutumin baka bin sa kuɗi, sai ka ce to kai yanzu ka cika damu na game da wannan bashi, zan haɗa ka da wani, in ka tashi neman bashin ka je gun wani, amma ba na bin sa ko sisi. Me ake kiran wannan lamarin? Wannan wakilci ake ce masa. An gane? Wannan wakilci ne, ba hawala ba ce. Hawala shine me kenan? In yi tahwil ɗinka zuwa ga wane, ma'ana na haɗa ka da wane, to ana kiranta hawala in dai kana bin sa kuɗi wane. Amma baka bin sa kuɗi fa, kwanon shi amininka ne, duk abin da ka zartar kamar shi duk ɗaya ne. To wannan ana kiranta mi? Wakala, wakilci. An gane? Ana kiranta wakilci kenan. Akwai bambanci tsakanin mi lamuran guda biyu. Fa idza utbi ahadukum ala mali falyatba. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutumin da kake bin sa bashi, in dai bai biya ka ba, ya cika jinkiri, babu illa. Kana in ka zo da ka rinka danna mai ashar, babu illa. Annabi ce yahillu irduhu, wanda ba suna cin kuɗin ba sa biya ba, da ka zo fada kurin malam ka baje koli a kansu, dan in ya ji malam da gudu zai biya ka.
Na'am.
Yahillu irduhu, annabi ce.
Kuma ya sa baki.
Wa habsuhu, kuma annabi ce ya halatta a je shagon sa malam a yi mi, a ɗau kayansa, hukuma ta ɗau kayan ta sayar ta biya bashin mutane. Kuma ana daga cikin a maimi a tamna tsakuwa, in aya ta yi wannan kurin a kara mashi ya yi sati ɗaya. A'a, shi ɗin a kashi kurkuku.
A mara mai kyaure.
Eh mana, amara mai kyaure sati ɗaya ya halitta, duk yana cikin na addinin musulunci. Shine ya hillu irduhu, ma'ana wa uqubatuhu. Uquba a ɗau dukiyarsa a saida a biya kuɗin mutane, abin da ya rage a jefar masa, kuma a je a rihe shi.
Yanzu malam, kamar wanda ya ci bashi, ya ci bashi kai ka zo ana ta jajen shi cikin fada, in ya sa baki.
Na kamar ka isa baki.
Kamar ce kai shi ya ji labarin wannan dama bai biyan bashi. Shi ya ci naman shi ko shi ma bai ba da.
A bai biyan bashi, ai kana bin sa kenan.
Eh.
Na'am, babu illa. Kuma kana bin sa bashi bai babu illa, amma in ya biya ka bai halitta ba. In ya biya ka kaji ana bata bai halitta, sai dai in wani yana son yayi mu'amala da shi, in ya zo ya nemi shawara a gunka, dole ka faɗi gaskiya. Wane fa baya biyan bashi, wannan ba yi ba ne, wannan shawara ce, kuma wanda aka nemi shawara amini, dole dan ka faɗi gaskiya. Misalin mutum ne ya zo neman aure gidan wani, kurin sai ya zo ya tambaye ka ce wai wani ni ban san shi, ka san shi? Malam ka faɗi biri har wutsiya, wannan ita ce amana. Sahabbai da suka je suka nemi aure a wani guri, ita yar da ta je ta tambaye manzon Allah shawara, manzon Allah ya ce shi wancan ɗin mutum ne mai dukan mata da sanda, kada ki aure shi. Wancan ɗin kuma baƙin talaka na su'uluk, ina baki shawara ki aure Usama. To kaga amana, mutum in ya zo neman shawara malam ka faɗi biri har wutsiya game da abin da ka sani ba, kakka yi ƙari. An gane wanda take amana, kakka ce wannan yi da mutum, la, ba yi da mutum ba ne. Kuma ka faɗi gaskiyan zance malam, kada a je wani abu da ƙarshe ya biyo ba, to ka ci amana har ga Allah. Allah samu gani. Tayyib. Na'am, kuma hadisin ne ya karantar da mu shi wanda ake bin bashi, annabi ya umarce ka malam ka kyautata mu'amala, ma'ana ka gaggauta biya. Kai kuma wanda kake bi bashi, kai ma ka ɗan sassauta, ka rinka ɗaga ƙafa, kada ka tsananta. An gane, kada ka tsananta damuwa. طيب، باب نعم. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال صلى الله عليه وسلم: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: من أدرك ماله بعينه عند رجل Aw insanin qad aflas fa huwa ahaqqu bihi min ghairihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce idan ka ba mutum bashi, misalin mutum ne ɗan kasuwa, hamshakin ɗan kasuwa, yana ɗaukan bashi gurin mutane, zo telam ɗaya gurin kai ɗauka, ya ɗauka gurin wancan. Idan ya rasu, da ka zo da an buɗe gidan sai ka ga ga shinkafar ka ita ce kawai yar gote. Annabi ce duk za ku kawo telan ku kwashi kayan kamala, babu wanda isa yi maka tarayya cikin wanda suke bin sa bashi, ko da bai bar komi ba. Ya lala, ba za su tarayya ba malam, ba su da gaskiya. In dai kaga dukiyar ka ga abin da ka bashi bashi shine, to malam babu, haramun ne wani ya maka tarayya ciki. Duk za ka kwashi dukiyarka ka tafi da ita. Magada ba, ai magada malam sai bayan an biya bashi, bayan an sai su zawati, an kammala waɗannan abubuwa, an fidda a kyaututtuka, wasiyya daga sulusi ake fidda ta, ba fidda daga tushen dukiya. An gane? Amma yau mutane malam, da malaman da wannan duka dai malam habba wa dabba daidai kashi wala haraj, ba tsoron Allah malam. Wasiyya ba a hudda ta daga cikin tushen dukiya. Kun fahimci haka din? Ha? Ma'ana mutum idan ya rasu, idan ya yi wasiyya, to dukiyarsa za a kasa gida uku, kashi ukun nan cikin shi za a fidda wasiyya. Yanzu mutum da ya rasu ya bar jika 15, ya yi wasiyya cewa a ba wani jika 5, a ba wani kuma mi jika 2.5. To da muka zo dukiyarsa duka sulusin ɗin jika 5 ne. Ya za a yi? La la la, kayya duk za a ba su cikin wasiyyar abin da ya rage shi za a ba ku. Eh mana, yanzu mu kaddara ya bar ko abin zai ɗauke mu da jika nawa? Yawwa, abin da aka samu jika 5 ɗin nan za haka za a yi kasafinta. Abin da kuka samu kawai sai da ku haƙura, ba za ku shiga cikin uwar ba. Amma in bashi ake bin sa har da uwar tana ciki. In ya ƙare magada sai da ku ta salati, sai da ku ta salati. Dan me ana bi na bashi ku zo ku ce gado za ku ci, gado me za ku ci? Wannan da ana iya a kira mutum a kabari. Na.
Aka biya bashi, bashi bai ida ba, kuɗin ya ida, ya za a yi?
Kuɗin ya yi, babu kuɗin.
Kuɗin ya ida bashi.
Sai da ku haƙura. Yanzu misalin ana bin mutum da ya rasu, wannan yana bin shi jika 10, wannan yana bin jika 20, wannan yana bin jika 20. To duk abin da ya bar jika 20 ne. Magadan nan dan ba ma zancen su ma, ba batun su. To abin da ya bar jika 20 ne, kai kana bin jika 10, kai kana bin jika 20, kai ma kana bin jika 20, to ya za a yi? Ha? Me za a yi? Lala, ‘ya'yansa ba sa ciki wannan. Bashi za a biya. Misalin kai da ka rasu, ana bin ka, wannan ya bin ka miliyan 10, wannan miliyan 20, wannan miliyan 20, abin da ka bar miliyan 20 da dukansu. Magada ba sa ciki da aslan. Ya magada kai ba abin da ka bar musu malam, bakin talauci ba za su biya maka. La, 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 abadan. La, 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 la. Dukiyarsa, abin da ya bari, in wani ya ɗauki nauyin cewa ni zan biya da miliyan kin shi, a ba ma wannan miliyan 20, wa'annan 30 da ni zan biya, babu illa, shi kenan. Ko magada na ko in wani ne. Amma a kaddara cewa babu wanda ya ɗau nauyin zai biya, shi ya mutu ya bar miliyan 20, wannan yana bin shi miliyan 10, wannan ya bin shi miliyan 20, wannan ya bin miliyan 20, ya za a yi?
Za a kasa. Percentage za a yi.
La, la, ba wani gwangwaron gwangwaron.
A, percentage za a yi.
Kamar kaka, kamar shi mu gani. Na'am. Wannan ya bin shi jika 10. A, mu ɗauka.
10, wannan 20.
Wannan shi, abin da ya bar jika 20.
Nan 10.
Na'am.
Ku 20 20.
Haka. To, da ka buga su nawa kenan?
Yanzu kashi biyar za a raba.
Kashi biyar. Jika 20 za a yi kashi biyar.
Waɗancan su samu kashi biyu biyu, guda ya samu kashi guda.
Kashi biyar za a raba ko?
Eh.
Wannan ɗauki nawa?
Wancan ɗauki kashi biyu, wanga ɗauki kashi biyu, wancan mai guda sai ya ɗauki kashi guda.
Nawa kashi biyu nawa da ka buga?
Kashi 20.
Jika 8, jika 8. Wancan sai ɗauki jika 4. Yawwa, haka za a raba. Wancan sai ɗauki jika 4. To wata rana kuɗin za su yi yawa sai a kasa me? Ha? Raba su. Don haka akwai hanyar da magaba suke raba. In kai ɗalibin ilimi ne sai ka bi wannan hanyar ka raba wa mutane. Amma ba ka akwai inda za ka je mala, akwai ranar ƙin dillanci duk za ka rikici. Sai ga abun ka kasa fayyace shi. An gane? Idan muka tashi wannan da muka yi wannan ba ai mun yi bayanin sa dai dan ba ku riƙe ba cikin miras. Mun yi bayanin sa. In aka tashi kuɗin ku wannan yara 10 ko? Wannan yara 20, wannan yara 20. Sai a haɗa su duka. In aka haɗa su nawa ne? 50. Yauwa, wannan kenan za mu riƙe 50 yanzu mu aje su a nan. An gane? 50 shi su za su zamanto me? Wani abu ana ke Musa juz'us sa. Ma'ana shi za mu buga kuɗin ciki. Sai mu hudda rabon wancan. Dukiyan da ya bari shi za a bar sa aslul mas'ala. An gane? Ko an ƙara ɓadda ku ne la ilaha illallah. Allah kun kiyaye wallahi rabon gado ilimi ne mai muhimmanci, don haka annabi ce rabin ilimi. Amma da muka sa shi ma dukkan ku kun kiya. Da aka ƙara nashi ku zo can masallaci mai duk kun gudu, ba wanda mutum biyu kawai suka zo. Kuma sun yi karatu wallahi. Kun kiya malam. Haka malaman kun suka mutu a zo a ce a zo ina rabon gado duk ku gudu ku bar gurin. Ba da kuka iya. Dan shi Ahlus sunna tsoron Allah shi ba zai bar shi ya garaje ba. Shi wancan kuma ba da ba ruwan shi malam. Yana jin kunya idon mutane fiye da Allah. Sai ya ce ushuru shi ne nawa. Haka za su yi malam. Dan babu wanda suka yi rabon gado a cikinsu. Ko sun faɗa ma Allah ba gaskiya ba ne malam. Ba gaskiya ba ne. Kurin kwafsi ne malam ake yi. Dan ka san haɗarinsa Allah bai warwa manzo Allah ya raba daga saman bakwai ya saukar da shi. A rabe haka. A rabe haka ɗin wamsa. Laraba da yake malam abin kamar tunaninsu ne. Za ka gani malam mutum yana kan mambari Ali idan aka bashi mas'ala sai ya ce kaza da wata rana wata baiwar Allah ta zo, an gane, cikin dukiyar ma'aifinta da ya rasu sai aka bata wani ɗan ƙanƙanin abu, tana ta kuka ta ce an zalunce ta. Ali yana kan mambari ta ce an zalunce ta, gashi kaza da kaza aka yi. Ali ya ce to wannan ya bar, ta ce an yi kasafi an bani kaza, ya ce to wannan ma'aifinki ya bar ɗiya kaza, mata kaza, maza kaza, ya bar kaza, ya bar kaza. Ta ce eh shine rabon ki. Allahu akbar. Mana dan Allah ka yi rijal amana billahi rabban. Kuma da suka tafi suka bar ire-iren su irin su Shafi'i irin su Malikun. Tafiya ta tafiya aka zo aka yi jana'izar ilimi. Aka yi jana'izar ilimi malam mutum 40 hadisi ma bai iya ja. 40 hadisi bai iya ja malam. Idan aka bashi wata mas'ala malam mai girman gaske malam sai ya rinka shiga a cikin ta. Allah sa mu gane. Malam akwai jan aiki fa malam, wallahi sai an tashi an zare damtse. Idan ka ce kai ba ruwanka, wancan ma zai ce ba ruwansa, wancan zai ba ruwansa. Sai a wayi gari babu masu kare sunna, ba masu difa akan sunna. Haka za a wayi gari. Tunda kowa na son hutu, babu wanda ya jajirce ce shi zai nemi ilimi ya yi tadhiya karantar da al'umma. Kai sallar ka da azumin ka duka ba gudunmawa ba ka ba addini ba, lalala wannan maslahar ka ce. Haka ne ko ba ka ba? Amfanin ka ne wannan. Amma me gudunmawar ka ga addini baka tambayar kanka malam. Ha? Wani sallah, wani kayan azumi cikin dare ka je kana ta nafili, kana ta nafilfili, duk amfanin kanka ne. Babu wani gudunmawa ka ba addini fa. Kakka je wallahi jiya fa ni masha Allah ma ina wani guntun sa halala dan wasu. Dan kanka ne. Amma me gudunmawar ka ga addini? Shi ya kamata ka tambaye kanka mun ka je ka da Allah. Allah sai ya tambaye ka a dalilin hankalin da na baka da idon da na baka da ni'imomin da na muka, me gudunmuwarka ga addinin mu? Kadda ma a same ka fa kana dan taushe wasu ƙofofi na addinin mu mala kana kama musulunci cikas a gaban Allah. Don haka mutum yi ma kansa irin wannan tambayar, Allah sa mu gane. Malaci an karɓo hadisi ko lokaci yake? An karɓo hadisi Abu Hurairah radiyallahu anhu qala qala sallallahu alaihi wasallam Sami'tu annabi sallallahu alaihi wasallam yaqul: man adraka malahu bi'ainihi 'inda rajul, duk wanda ya riske dukiyarsa a karan kanta, ma'ana abin da ka bashi gashi nan shine, to malam haramun ne wani ya maka tarayya. Qad aflas, to mutumin kuma ya talauci, baya da komi bayan ya rasu sai wannan dukiyar ka kawai, kuma ga wannan yana bin sa kaza, wannan yana bin sa kaza, wancan yana bin sa kaza, to haramun ne wani ya maka tarayya ciki. Kai zaka kwashi dukiyar ka gaba ɗaya ka tafi da ita. In kuma baka riske dukiyar ba, to zaka shiga cikin masu bashi, sai a yi kasafi, sai a yi kasafi gwargwadon wannan ɗinka, sai a fidda maka haƙƙinka. Abin da ka samu shi za ka haƙura da shi, sauran kuma in wani ya biya fa biya wani, an baka an je kiyama a can za a fayyace. Allah sa mu gane. Kuma shi haƙƙin mutum malam, ha, ko an kashe ka a yaƙi fi sabilillah, Allah baya gafarta maka shi. Dan haƙƙin mutum malam, Allah yana gafarta haƙƙinsa nashi, amma na mutum baya gafarta shi. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ka ji tsoron shiga kabari da haƙƙin mutum gwargwadon allura, fa innahu ar wa nar yawm al-qiyamah. Kuma in aka je can babu abin da zai aiki illa hasanat da sayyi'at ne malam. An gane, wanda yake bin ka za a ɗau sallolinka da azuminka a damƙa masa. In suka ƙare sai a ɗau tarkacen su malam, sai a loda maka, a loda maka. Daga wannan lodin sai gangara kwarin jahannam, ka je can ka yi mi.
Bai sha giya ba zai samu.
Ha?
Wanda bai sha giya ba zai samu.
Wani ya sha giya zai shiga aljanna, wani bai sha giyan ba zai shiga wuta. Zai shiga wuta, haƙƙin mutum zai kai ka wuta. Allah baya gafarta shi. Ko da za ka yi tuban sa'adiyya ko ghamidiyya, an kashe ka a yaƙi ma Allah ba zai gafarta maka inda haƙƙin mutum. Yanzu za a ce maka, malamai za su ce maka wane ya kashe mutum 99, Allah ya gafarta mashi. Wannan kuskure ne, wannan ba gaskiya ba ne wannan. Shi tuba haƙƙin Allah ne. Shi mutumin da ya kisa ya yi tuba, tuba haƙƙin Allah ne, Allah ya karɓi tubarsa. Haƙƙin mutane sai an je kiyama malam. Ka kashe mutane ma mutum malam, ko ka biya diyyarsa, haƙƙin diyya haƙƙin ƴan uwansa ne, amma shi a karan kansa mutumin sai an je kiyama zai ci kwanan kama da ya je da kai gaban Allah, ya ce Allah tambaye shi don me kashe ni, a nan ne za a fayyace. Amma kada kai tsammanin wai don ka biya diyya ko don an kashe ka bayan ka kashe shi wai ka biya shi, la, baka biya shi ba. In dai da gangan ne kashe kan da za a yi malam don a hutar da ƴan uwansa, a sauke musu haushin da suke fama da shi. An gane, in kuma a kuskure ne diyya za ka biya ga ƴan uwansa, amma shi haƙƙinsa sai an je gaban Allah. Cikin wannan a cunkoson zai ci kwalan kai je da kai gaban Allah, ta Allah ka tambaye shi me yasa ya kashe ni, a can za a fayyace lamarin. Kakkai tsamanin dan an karɓi tubarka haƙƙin ya faɗi, tuba haƙƙin Allah ne. Da haka duk wanda ya tuba ga wani ya kafarce ma Allah. Tuba ibada ce, ba a yanta ga wani, ba a zuwa ce ma mutum na yi tuba, la la dan musulmi. Tuba haƙƙin Allah ne, ba a yin ga kowa sai ga wa? Sai ga Allah. An gane, wanda ya tuba Allah zai karɓi tubarsa, kenan Allah ba zai masa ukuba a dalilin haƙƙin Allah ba, amma haƙƙin mutane ba har yanzu akan kamar Allah samu gane. Tayyib, na'am, ya ce qad aflas, mutumin ya talauce bai da komai sai wannan dukiyar, to babu wanda ya sai maka tarayya a ciki, za ka kwashi dukiyar ka tafiyar ka, fa huwa ahaqqu bihi min ghairihi. Amma kuma idan babu dukiyar, to dan wa musul kasafi ne za a yi yanda aka yi na farko, a haɗa kuɗaɗen mutane gaba ki ɗaya. Idan abin da aka samu ko jika 100 ne ko nawa, shi zai zamanto juz'us saham. An gane, ya zamanto juz'us saham, sai a zo dukan ta zamanto aslul mas'ala, sannan sai a yi kasafi. Na'am. Malam ya ce an Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu ma qala ja'ala wa fi lafzin qada. An gane, ja'ala manzon Allah ya sanya, wa fi lafz qada ya hukunta, manzon Allah ya hukunta bi shufa'a. An gane me shufa'a? Ma'ana haƙƙi. An gane, mutum yana da fi kulli ma lam yuqsam. Misalin yanzu idan kun yi tarayya ga mutum, kun sai kare kai da shi, shi ya kawo rabin kuɗin, kai ka kawo rabin kuɗin. To Idan ka tashi sayar da wannan rabin naka ɗin, haramun ne ka saida shi sai da izininsa. An gane? In ka sayar ba ka nemi izininsa ba, yana da incin da zai maka ka kotu malam, a kwaci daga wancan a maida masa kuɗinsa, a amshi rabin a ba ma wani. Dan musulunci baya son cutar da mu. La darara wala dirar, kakka cutar, kada a cutar da kai. To ni makwabcin da zaka kawo min shi ka haɗa min da shi, na san wani kala ne. Wani ɗin fa malam shi zai sa ma hawan jini ya zama ajalinka, wani makwabcin. To don haka musulunci ce dole sai ka shawarce shi. Kana so na tashi zan sayar da wannan karen, ko na tashi zan sayar da wannan gidan, kana da buƙata? In ya ce ban da buƙata ka sayar, to yanzu ka samu damar sayar da shi. Amma ma damar baka shawarce shi in ka sayar, yana da incin da zai je ya mayar da wannan kasuwancin, ya amshi mi rabin, ya baka kuɗinka. Addini ya bashi wannan damar. Kaga yau musulmi ana tafiya ne dai, amma ba a san wannan dokokin ba malam, ba a san aiki da su ba. Kurin mutum da ka taba shi, a kai baka san doka ba, kuma dokar ɗaguti ke ce, ba ruwan bai san ta Allah ba, ba ruwan bai san ta Allah ba. To Allah malam, mutane suke alfahari da dokan da ba ta Allah, ya za Allah ya taimaka musu malam? Eh, la hawla wala quwwata. To musulmi yau sun kai wata marhala ta kaskanci wanda babu ƙasa da ita malam, babu ƙasa da ita. Allah sai ka bincike su ma za ka ga suna da irin wani afkar na arna wanda sun yi kwayaye a kwakwalwarsu, sun kankashe malam, sun bar su da wani tunani. Ga ka kai musulmi ne amma mi? Eh? Musulmi ne amma a suna fanko ne kawai. Don haka da jima arna suka ce al'ummar Muhammad sallallahu alaihi wasallam sun bar tsarin da manzon Allah ya ɗora su a kai, ku zo mu ɗo tsarin don mu ci galaba a kansu. Da haka yanzu ka je ka ga arna amma dai mu'amalar su musulmi ne, za ga musulmi mu'amalar arna ce, kwakwalwar arna ce, amma muna musulmi ne malam. Da haka Allah na cikin ɗabi'unsa malam, duk ƙasa ko da ta arna ce, an gane, yana ɗabi'a Allah yana wata sunna wanda duk laifin da Allah ya rusar da ƙasa a dalilinsa ko ya halakar da wasu al'umma a dalilinsa, ko da al'umman nan arna ne, an gane, ko da musulmi suka yi, Allah sai ya halakar da su. Ya yi wani alkawali. Duk siffa da ɗabi'an da Allah zai ɗaukaka mutum da ita, ko da arna ya aiwatar da wannan, Allah ce na alƙawasa na ɗaukaka shi. Da haka suka ce al'ummar Muhammad sun yi barci, ku zo mu ɗau tsarin da suke a kai mu yi aiki da shi don mu samu galaba a kansu. Haka ne ko ba ga wani? Haka kana gaba tsala a cikin mudiya. Wani malami ke cewa da za ka ɗauka ayan Afirka ka zuba su Turai, ka ɗau ayan Turai ka zuba su Afirka, Turai za ta mutu, Afirka ta rayu. Dan mu galibi mun istihlak malam, mun iya shi. In kashe wanda sun yawa a cikin malam, su kullum sai da su meka hannu zuwa ga wani, su sai kayan wani, amma su su kirkirar da wannan babu. To Allah baya son irin wannan mutane. Allah baya son mutumin da zai meka hannu ga abincinsa zuwa ga wani. Allah yana son abincinka kai mi ka tono shi da hannunka malam. Allah na son irin wannan mutane, ba su ƴan kashe wando, matasan da ba su san inda aka dosa ba malam, ba su da alƙibla, ba tsari a cikin lamarinsu malam. Su daga sai an ba halakarwa ba, cin tuwo sai halakar da shinkafa, amma su samar da ita malam babu. Allah ba su irin wannan mutane malam, su ne 'yan batsala malam, masu maika hannu zuwa ga wani wanda ba su ba. Yana son ku dogara akan ku. Wallahi sahabbai idan suka ga matashi wanda ya kwankwaɗi sunna, ya yi riko da addini, farkon abin za su bincika akan sana'arsa, in bai da zai zube a idonsu. Dan yanzu zai zubar da wannan mutuncin malam, yanzu zai zubar da wannan mutuncin ɗan uwa musulmi. Haka ya kamata mu kasance wa musulmi. Bai kamata ba mu rinka tafiya akan wannan tsarin da muke ciki wanda muka tsinci kanmu wanda ba shi ba ne malam. Yace fi kulli ma lam yuqsam, cikin dukkanin abin da ba a raba shi ba. An gane, yanzu idan abin a haɗe yake, amma abin idan aka raba an yi iyakoki, ga naka ga nawa, to wannan babu shufa a ciki. An gane, abin da yake a haɗe, misalin Kare mun zo mun gina shi, kai ka gina ciki biyu, ni ma na gina a liƙe akan ka ciki biyu, ƙofar mu ɗaya ce za mu shiga, kai ka yi naka, ni in yi nawa. In ka tashi sayar, haramun ne baka nemi izini, sai ka nemi izini na, dan ban san wanda zaka kawo mun ba. In na ce ban da buƙata, sannan ya halitta ka je ka sayar ma wani. In ba ka ba, haram ne. Ko ka sayar da, ina da yancin da zan je na kwaci abu, na kwaci abu. Yanzu musulmi kuna alfahari da wannan lamarin? Ba ku da wannan lamarin, sai da wani wanda ba shi ba ne na kai ka shari'a. Wata shari'a? Shi ba a ce shari'a sai ta Allah. Dan shari'a, me shari'a? Kun san me shari'a? Ma'ana ruwa wanda za ka sha ya rayar da zuciyarka, ya rayar da zuciya, rayu. To me ke rayar da zuciya? Qala Allah, qala rasuluhu, wanda ta shari'a malam. Allah samu gani. Yace fa idza waqa'at al hudud, idan aka aukar da iyakoki, kai ga iyakokinka daga nan, an gane, duk an bambanta. Misali muna anguwa ɗaya, amma ga iyakata, ga iyakar ka ɗan uwa musulmi. To irin wannan kana damar ka sayar da gidanka ko da baka shawarce ni ba. Amma wasu malamai suka ce hatta makwabta dole ka shawarce su. Kuma malamai da suka yi dirasa a wannan zamanin, manya-manyan malamai suka ce abin da ya fi inganci hatta makwabcinka ka shawarce shi. Sun kafa hujja da hadisi qada sallallahu alaihi wasallam bi shuf'ati lil jar. Kenan yana daga cikin me mutunta me da kuma dan babban gida, dan wa musulmi, idan ka tashi ka shawarce makwabtanka malam, dan kada ka je ka ɗauko musu abin da ya fi ƙarfin su malam. Ka shawarce su, to zan sayar da gidana, zan tashi daga wannan anguwar, shin kuna niyyar saya? Idan suka ce ba su niyyar, kaga wannan ka mutunta su. Amma akan ba su sani, kurin ka sayar da kayan, kurin ka tashi malam, to ashar zai biyo ba, ko ba haka ba?
Malam, wannan da yayan Yayan rezo wannan da yake da kuɗi ƙwarai.
Ha? Eh.
Sai dai maƙota su ga an kafa buhu da zuwa
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To kaga tsoron Allah malam, tsoron Allah abu ne mai tsada.
yawa anguwa ta su.
Za ga da imanin kana kunhon baki, sai Allah ya jarrabe ka. Yan rezon su zo malam, ku ce gurinka wannan shi ne ya muna malam, za ka shawarce ni, ni makwabcin talaka martabanka, wallahi ba za ka shawarce ni ba malam. Idan an ce annabi ce kaza, za ka ce to yanzu mun zo mun tsinci kanmu a wani zamanin da ba kana ta kawo wasu hujjojin da ba su wani. Wallahi tsoron Allah abu ne mai tsada, abu ne mai wuya wallahi, sai ɗaiɗai kuma da Allah sa mu gane. Wa surrifat at-turuq, an gane, an bambance hanya, ga hanyar ka, ga hanya ta, fala shufa'atu, a nan babu shufa, kana daman da zaka sayar. Duk da cewa mafi ingancin zantukar ko su ma ka shawarce su dan uwa musulmi game da wannan lamarin yanda malaman can suka faɗa. Allah sa mu gane. Ha, lokaci yayi? Kai wannan son mu ƙarasa duka, ka zo ka ce wannan lokaci yayi. Mu tashi babul, tashi hadisi na 81 ba.